Wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu a cikin wannan tasha ta ATV Adar TV, muna muku barka da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri, ko in ce a cikin wannan shiri namu na Tsaraba Ramadan. Barkamu da warhaka. Malam, za mu so ka gabatar da kanka da masu kallo da saurare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta ATV Adar TV. Ina muku fata alkhairi, ina muku sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato tambayoyin da muke tafe da su dai a yau a cikin wannan shiri namu na Tsaraba Ramadan ba za su wuce biyu zuwa uku ba hakan gadi. Duka sun shafi wannan wata ne da muke ciki na Ramadan, insha Allah. Sai mai tambaya ta farko yana cewa muna son a ƙara muna haske, ko muna son ƙara haske, ya ce dangane da falalar da ke cikin sallar tarawih.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mai tambaya kamar yadda ya yi tambaya dangane da falalar da ke cikin sallar tarawih. To lalle sallatin tarawih tana da matuƙar falala sosai, kuma sunna ce tabbatacciya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin ta, kuma sahabbai suka kasance da kuma magabata baki ɗaya. Kenan da haka ita tarawih tana da matuƙar muhimmanci sosai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi." Wanda ya yi tsayuwa, ko wanda ya tsayu kenan, ma'ana yayi sallar tarawih a cikin wannan wata na Ramadana yana mai imani kuma mai neman lada, lalle za a gafarta masa abin da ya gabatar na zunubinsa. Kenan da haka tarawih tana da matuƙar muhimmanci a gare mu, mu riƙe ta da hannu biyu. Kenan sunna ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuma ya yi umarni da mu, domin shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi yana da matuƙar muhimmanci sosai a gare mu. Insha Allah kenan tarawih tana da matuƙar falala sosai.
Masha Allah, za ka ga wasu wai kamar da an ƙare sallar farilla haka sai su tashi su taya su. Wasu ba za su ma tsaya su yi sallaci sallar tarawih ba. Suna nan ko su yi ta gida ya fi falala ne ko ya ne, Allahu a'lam.
To lalle ita salatu tarawih tana da matuƙar mahimmanci tare da limami a masallaci. Domin matuƙar mahimmancin ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla ma'al imam, man qama ma'al imam, ma'ana wanda ya sallah tare da liman ta tarawih hatta yansarifa, har sai da ya aka ƙare sallah, kutiba lahu qiyamul layl kullahu, za a rubuta mai kamar wanda ya yi sallar dare baki ɗaya. Kenan yana da kyau mu san da cewa lallai sallar tarawih har liman shi ƙare abu ne mai matuƙar mahimmanci, kuma abu ne mai ɗimbin lada, kuma sunna ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a yi. Kenan yana da kyau mu sallaci tarawih a tare da liman, insha Allah.
Masha Allah. Sai tambayar mu ta gaba da ina ganin ita ce ta ƙarshe a cikin wannan shiri namu. Ita ce kamar wanda ke tambaya ce yana so a yi mai bayani dangane da sallar shafa'i da witri. Kamar wane surori ne kamata a riƙa karanta wanda suka zo daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin surorin da ya kamata a riƙa karantawa a cikin shafa'i da witri.
ما يقول مسلم بعد فرغ من صلاة الوتر. كان رسول صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuwattir bi sabbih ismi rabbikal a'la wa qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wuturi da sabbih ismi rabbikal a'la da kuma qul ya ayyuhal kafirun da kuma qul huwallahu ahad. Kenan wannan shine yawanci suka zo cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta su a cikin wutirinsa. Sannan kuma shi wutirin yana da matuƙar muhimmanci mutum shi tsaya shi yi wutirin shi a tare da liman, domin zaka ga wasu idan aka ƙare sallar tarawih ba za su tsaya a yi wuturi da su ba ko shafa'i. Wasu musamman da ma wuturi sai suna tunanin wai za su tashi cikin dare su yi sallah, kuma suna kafa hujja da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku mai da sallar wuturi a ƙarshen sallolinku na dare. To lallai haka nan ne, amma yana da matuƙar muhimmanci ka tsaya a yi sallar wuturi tare da kai, tare da liman, saboda wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaya har liman ya ƙare sallah baki ɗaya, to yana da ladar kamar wanda ya tsayuwar dare. Kenan babu laifi idan kana da niyyar tashi ka yi sallar ka ta dare, kidan ka yi wuturin ka tare liman ya ishe ka. Kenan idan ka yi sallar ka ta dare ba sai ka yi wuturi ba, wancan wuturi da kai ya ishe ka. Kenan da haka yana da kyau. Kuma akwai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ƙarshen wuturi. Kenan kaga wannan sunna ita ma tana da kyau ka tsaya a ƙare ta. Wa kana yaqulu iza sallama, wa kana yaqulu iza sallama. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ya sallame, ya kasance yana cewa idan ya sallame, subhana malikul quddus salasa marrat. Yana cewa subhana malikul quddus salasa marrat wa yarfa'u sautahu bi salasati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan aka kare sallah wuturi yana yin wannan addu'a: subhana malikul quddus, subhana malikul quddus, subhana malikul quddus salasa marrat, kenan so uku. Kuma yana daga sautin shi ga dukkanin ukun. Kenan da haka wannan sunna yana da kyau mu riƙe ta da hannu biyu, mu tsaya har liman shi kare sallah, har kare wuturi tare da mu. Allah ya samu dace, kuma Allah ya karɓa muna ibadunmu, kuma Allah ya sa muna cikin waɗanda za a ‘yantarwa a cikin wannan wata mai ɗimbin albarka. Allah Ubangiji ya ba mu ikon ƙare wannan azumi muna cikin ƙoshin lafiya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, masha Allah. Allah ya saka malam da alkhairi. A duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Tsarabar Ramadan. Insha Allah sai dai kuma idan Allah ya kai mu, idan Allah ya sake kai mu a cikin shiri namu na gobe kenan insha Allah. Muna ma malam addu'a Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da aka tunatar da mu insha Allah dangane da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya sosai insha Allah. Kar ku manta masu kallon mu da sauraron mu, idan yanzu ne kake sabon zuwa a cikin wannan tasha tamu ta Adar TV, kai haƙuri ka danna mana wannan alama ta subscribe da kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da karatukan mu a kodayaushe idan muka ɗauro insha Allah. Muna godiya sosai sosai da bibiyar da kuke mana. Muna ganin kuma duka saƙonin da kuke aiko mana da kuma irin gudunmawa da kuke mana insha Allah kuke ba mu, muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Malam, sai ka yi sallama da masu kallon mu da sauran mu insha Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku sallama ta musulunci baki ɗaya, masu kallon mu da sauraron mu a wannan channel, ci gaba da bibiyan mu insha Allah. Kuma ina muna addu'a Allah ya tabbatar mana da alkhairi a cikin wannan wata, Allah ya ba mu alkhairin da ke ciki, kuma Allah ya nuna muna Lailatul Qadar. Allahumma ballighna Lailatul Qadar ana wa aba'una wa ummahatina wa ikhwanina wa ikhwatina wal muslimina wal muslimat ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.
شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان. يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان.